To madalla masu sauraron shirin wannan rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu, barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin kasancewa da juna a wani sabon shirin na wannan rayuwa a wannan babban zaure mai albarka, inda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullum don ganin an gudu tare an tsira tare. Kuma shiri wannan rayuwa mai taken gyara kayanka wanda baya taɓa zama sauke maraba, shiri ne na wannan rayuwa bulaliya kan hanya, aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Muna roƙa Allah subhanahu wa ta'ala alkhairan da ke cikin wannan rana ta Alhamis mai albarka, Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Ya Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar, Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Wato magabatanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba, ba mu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Allah duk abin da ba za mu iya ba, Allah ka iya mana. Allah ka ƙara ɗaukaka wannan tasha da wannan shiri. Masu sauraro, a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Asma'un Kano da Jigawa da Kaduna inda muke gabatar da wannan shiri, kuma kamar yadda aka sani, ga wanda suke bibiyan mu a cikin wannan shiri mai albarka, har yanzu muna tattaunawa ne akan ita kanta wata balahira da ta taso, musamman akan abin da ya shafi harkar barace-barace, musamman na nau'in wasu mata wanda muka yi maganar su, wanda suke shigar rigar 'yan gudun hijira, su ɗige da cewa su 'yan gudun hijira ne, su zo yawon bara. Ƙarshe wasu ka gansu ma a ƙarƙashin gada suna kwance. Ka ga wani lokacin ma a ire-iren su ne zaka ga cewa ana ta yawo da yara, a karɓo haya yaran 'yan mutane a zo da su, wanda muka kalli abin ta ɓangare da dama, wanda wannan abin yakan iya karya tarbiyya. Kuma daga lokacin da yara suka lalace ba su da tarbiyya, to daga lokacin an samu matsala a cikin society, saboda wa'annan su ne masu tasowa. To sun taso ba su da tarbiyya, babu wani mai kwaba, ba wanda zai gaya musu su ji. Sannan iyayensu sun gansu akan titi suna ta barace-barace, sun gansu akan hanya suna ta karyace-karyace, su shiga gidan mutane su yi karya, su ce mijinsu ya rasu, su tafi wani garin su je su ce ai gidansu ya ga. Akwai wanda jiya ake gaya min cewa ita ta tashi mata ta ce gidansu ya kama da wuta, gobara ta yi, bata ɗauki komai ba, haka ta fito kaza kaza, irin waɗannan abubuwan na masifu na bala'i. Sai kai ta mamakin cewa kowa yana gudun musiba, ba kowa baya son a ce wani abu ya faru da shi na rashin jin daɗi, amma sai kai mamakin cewa ko sai mutum ya ɗauko wannan abin sai loda kansa, ya ce bai da lafiya, ciwon kaza ya dame shi, ciwon kaza. Kowa yana gudun cututtuka, amma sai kai mamaki saboda neman duniya da san abin duniya, mutum zai maka bara sai ce bai da lafiya. Har wani abu ma ake yanzu na bara, sai a je a matsayinka na likita, sai a je ka rubuta kuɗaɗe, ka rubuta magani, ka yi waye. Akwai mutumin da ya taɓa zuwa ya ce min da Allah ya taimaka mishi da magani, da na karɓi takardar tun shekarar 2019 aka rubuta wannan katin asibiti, amma magana yake dan Allah ya taimaka masa. Ya zo za a nace to da yayi zo na ta magana a taimaka masa, sai nace mishi to ya zo sashin inda ranka, tunda su ne suke wannan taimakon. Na ce zo nan zan haɗa shi da Nasir Salisu Zango. Sai na ce amma ya je ya firintin ɗin shi katin, tun da haka ake yi. Na ce je yi firintin. Da ya je ya dawo, kafin na kai Allah ya rufin asiri ana gani. Na je na gama samun shi ciyama Nasir, na gaya masa, na ce taimaka masa kaza kaza, an gama. Na ce dan Allah ya masa abin da ya kamata a neman masa taimako. Zai je ya kawo kati in kawo. Kafin da je na kai masa katin, kamar an ce in duba date, ina duba date ga shekarar 2019. Ah, ina ce ban Allah, kai tun shekarar 2019 kake fama da wannan larura har yanzu? Sai taras, sai taras. Sai na ce a'a, Sai abin ya ban mamaki, sai ta ce a'a, ai ba wannan ba ne katin, wannan tsohon kati ne, ina ga wallahi ɗimaucewa ne, bari in je gida in ɗau. Har yanzu da ya ɗimauce har yanzu bai dawo ba. Tun da ya ɗimauce ya tafi har yanzu bai dawo ba. To, irin waɗannan abubuwan duk da suke ta faruwa su muke ta tattaunawa, kuma a yau ma insha Allahu muna tare da manya-manyan baki. A hannu guda akwai abokin shi ma Tiritiri Ismail Unique Fashion Designer, tunda ya daina min ɗinki, ya hana ni, ya ce sai nan da shekara 3 masu zuwan Allah ya kai mu da rai da lafiya. To na ji shawararsa, ya ce so yake in ci gaba da tara kuɗi saboda in buɗe gidan gonan nan, saboda 'yan mata da zaurawa su samu su rinka cin kaji, kar a je a dinka musu dabaru da wayo ana wannan ɗinsu da kaji. Kuma shi sa ya ce ya kamata ni ya kamata in dinka siya musu suna ci haka. Ya ce in na rage wannan ɗinkunan to za a samu yadda za a gina gidan gona. Unique, barka da sauka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To hannu guda kuma ina mai farin cikin gabatar muku da mai girma mai daraja Dakta Profesa, hasken gwala, hasken dala, garkuwa, kuma hasken wannan rayuwa. Gaskiya baban matasa ba? Gaskiya ne, angon kuma mai ɗakin gabas. A'a, ai.
Yan wana masu sauraron wannan makaranta mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To malam, mane maka lale marhaban, kuma da fatan an shigo cikin ƙoshin lafiya, kuma ina godiya da jinjina ga mai ɗakin gabas.
Godiya take.
Saboda yadda aka bani dama. A'a, ai ita mai ɗakin gabas ko da asuba na kira za a ce approve ko malam.
Eh, ƙwarai kuwa.
A ni an buga min sai. To hannu guda shi kuma ban sani ba mai ɗakin kudu ne.
Eh, ta kudu ce.
Ko mai ɗakin arewa.
Ta kudu ce. Ai ɗakin kudu yake kallo.
Tunda ya ce zai ta arewa malam, ya faɗa da kansa akwai ɗakin arewa.
Mu ba mu ji ba.
To an tambaye ka, an kace ka haɗa maka zafi. Aka tambaye ka mana aka ce to ba za ɗaya ce kace a'a.
Aja kuma waje so take ta haɗa rigima.
Aje ai hikima ya ta malamai ai.
Wanda zai muku dan biki malam. Sai shi ni ma nawa mai
Ai, waskewa ne.
Ni ma mai ɗakin gabas ɗin da ya ce to a cikin jama'a taki.
Waskewa ne.
Sai ki dan nemo min ni ma ce to ai an gama.
An gama. Aja Asma'u.
Allah ya sa mu dace. Malam Salu, barka da shigowa na shiri mai albarka.
To Aja Asma'u, da fatan mun tashi lafiya.
To alhamdulillah.
Allah ya sada mu da alkhairansa.
To amin amin. Kamar yadda aka sani dai ne shimfiɗa gida yayi gida, zaure yayi zaure. Kuma mutanen Dutse dukan mu duk ga ma'anan a tattare da na Kaduna da su kansu mutanen mu na nan Kano. Wannan babban zaure, ka san malam, wannan babban zaure yana tara al'umma.
Na'am.
Zaure ne wanda ya tara Najeriya gaba ɗaya.
Ƙwarai da gaske.
Wanda duk wanda suke kewaye da mu, Katsina, Sokoto, Kaduna, Zamfara da Kebbi, Gombe, Jos da dai sauran nan Dutse, duka kowa ana tare da mu a daidai wannan lokaci kuma muke gabatar da wannan shiri.
Alhamdulillah.
To kafin mu je ga shi ƙurunƙus ɗin, dan na ga yau abin da za a yi jan baki ne da fasarawa ta malaya.
Da Ni zan iya jan bakin ma in dakta yana zaune ne.
Allah ya
Ai ba zan iya jan bakin ba.
To, a Unique, bari mu fara da kai a cikin tafiya. Jiya mun ɗauko batu da muke ta magana, akwai wani abu da wasu mata suka faɗa min cewa gaskiyar magana suna so su 'yan karkara sun yi magana cewa abin da yake sa suke fitowa su yi bara, mafi akasari zaka ga mafi yawanci 'yan karkara su babban matsalar su mazajen su ba sa zama da su sai zuwa cirani. Na rasa wannan cirana. Suna da karkararsu, suna ƙauye, ga noma ga komai, an ga kiwo ga komai, amma zaka ga namiji ya tattare kayansa ya kuɗin da ne, ko kuma da an yi aure sai ka je ya ce wai ya tafi neman kuɗi. Nan fa yana da gona da komai da komai, maimakon ya zo na ya kula da gonarsa a nan ya duk abin da zai, in ma abin ya dama a ce misali kayan gonar ya amfanin gonar zai tafi ya je ya kai wani garin ya sai da ya dawo, sai a ce wannan ba laifi ba ne tunda an san ba. Amma sai kaga ya sun tattare sun tafi, irin su ana samun matsaloli da yawa, sun tafi sun ban matan, banda zancen barace barace, akwai wasu abubuwan ma da suke faruwa nan da can. Da su abin da suka faɗa yan karkara suka ce dan Allah suna sanya su ma a jan hankalin mazajen su, su abin da suke fitowa daga karkara su turo 'ya'yansu su zo su yi bara ko su zama 'yan jagoran masu bara, ko su da kansu su shigo su wannan babban matsala ita take damun su a karkara, zuwa mazajen su ba sa zama da su, su kullum suna kan hanyar zuwa Lagos. Lagos nan kuma koro su ake, amma ƙara zuwa suke. Yanzu kwanaki can akwai wani bawan Allah da ya rasu anan, wallahi har yanzu dai ba a ga gawarsa ba. Kawai an masa, an zo an zauna dai, an yi jana'iza, an yi komai, an yi sadaka, amma har yau an ce an bige shi a mota.
Aka ɗauki shi aka ce bari a tafi da shi asibiti, wai ko loko ko ce dai gashi sunan wata malam tun da aka shiga da shi wannan saƙon har yau da ba a ga gawarsa ba. Sai suka ce wai ya mutu, ya mutu bai mutu ba, ya ake ciki. Haka dai aka zo garin sa, aka zo aka yi zama. To irin waɗannan abubuwan duk ya kamata al'umma su wannan. Sannan baka manta ba malam, a teburin kaddara akwai matar da aka yi ta amaryar Barek wadda ta yi bara Ko ta gaya mana yadda ake.
sosai. Ita ma zaman Lagos ta yi.
Ta gaya mana yadda ake da su a can. A bar sai ka mutu ma sai ka biya za a ko kuma a baggawa a nan kana wucewa masifu da bala'i ko ta kai ake wucewa ga kasuwa ba ruwan kowa.
Ta yi wannan bayani.
To yanzu irin gurin da ake yaka a ce wai kai ma ka kuɗin da na kaya ka tafi.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata da Allah madaukakin sarki wanda ya halicce mu, ya kage mu, ya ba mu shigowa cikin wannan shiri mai albarka da muke ta fafatawa akan abubuwan da za su amfana al'umman mu gabaki ɗaya da mu matasan, da kuma tsadar rayuwa da aka shiga da kuma barace-barace da suke faruwa a Najeriya da duk duniya ma gabaki ɗaya. Farko abin da Asma'u ta faɗa game da 'yan karkara da suke ƙorafi akan irin abubuwan da yake sa 'ya'yansu da kuma mazajensu suke guduwa suna barin su. To ni jan hankalin da zan yi guda ɗaya shine Allah Ubangiji maɗaukakin sarki da ya halicce mu ga baki ɗayan mu, kowa ya ba shi kiyo ne a bisa 'ya'yan da ya haifa, kuma Allah Ubangiji maɗaukakin sarki sai ya tambaye shi a bisa kiwon da ya bashi. Kuma sannan ka kumanta ita tafiya ko ta jihadi ce ko ta kasuwanci ce tana da limit a shari'ance. Na farko in za ku duba a zamanin Sayyidina Umar an samu akasi irin wa'annan wa'anda yaƙi suka tafi domin su ɗaukaka kalma Allah. Yana rangadi sai ya ji wata mata tana waƙa a cikin gidanta, tana cewa da ba dan tsoron Allah ba da wannan gadan sai na samu wanda zai sukuwa a kansa ya girgiza shi sarrai, amma ina jin tsoron Allah dole in kiyaye da wannan mutuncin nawa. Sayyidina Umar ya rikirkice a matsayinsa mai nutsuwa jarumi wanda ya san hukunci kala-kala. Ka kumanta fa annabi ne ya sa masa Umar al-Faruq mai farraƙe gaskiya da ƙarya, ya bambance su, ya sa su abubuwa, kowane abu ya sa shi akan mahallinsa. A lokacin sai ya kiɗama, sai ya tafi gidan Yassa, gidan Nana Hafsa, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, uwar mu maganin kukanmu, gatan marasa gata, gatan masu gata, ta ba wa ‘'yan uwanta mata mafita. Me ya ce mata? Ya same ta yake gaya mata, yake tambayarta, yake ce mata, wani lokaci ne Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya ware mace ba ta samun kulawa da mijinta take shiga wani yanayi wanda za ta aikata wani abu wanda zai barranta da abubuwan gaba ɗaya da tarbiyyarta. Sai take cewa wannan tambayar ta yi tsauri. Ya ce shin za ki so al'ummar da mijinki yake alfahari da su su halaka? Me ya gaya mata? Ya ce mata, ta gaya masa, ta ce manzan Allah ya gaya min sallallahu alaihi wasallama ya ce wata 3 zuwa wata 4, wani kaulin wata 6, mace duk mace ba ta tare da mijinta wata 6 za ta shiga wani hali. Ta kai limit ɗin gabaki ɗaya ta zama haƙuri. Amma kai a yanzu a matsayinka wanda Allah Ubangiji maɗaukakin sarki zai tambaye ka a wancan kiwon da ya baka, mutanen karkara ko dan kaga ba su da wayewa ko kuma wasu abubuwa na tsadar rayuwa sun musu yawa, sai ka tafi ka manta da su shekara 1, shekara 2, shekara 3, sannan kuma in ka tashi dawowa gaba ɗaya ba abinci ba komai. In za ka taho daga inda ka tafi neman kuɗin nan, wata kuɗin haya aron kuɗi kake yi ka taho, kuma in ka zo ka cinye sati 1 sati 2 ka koma. Dan uwana, mu yi wa kanmu adalci.
Ni akwai wanda na gani shekara 8 unique, shekara 8 ya je karkara ya zuwa musu da lemu da ayaba.
To kin ga wannan wata irin riba ce da
kashe irin leda mai zane-zane.
Mu maganar da muke a nan wajen a koda yaushe To akwai
shekara 8 Baya aike, baya komai, wahala suke sha ta rayuwa. Malam yana tashi dawa sai ya aiko musu da lemo da ayaba. Da ya faɗa ma anan ne sai musu a Na'ibawa.
To kun ga a yanzu
Ko a teburin kaddara waccan da aka gama ta ba da wannan labarin.
To.
Cewa shekara ɗaya amma da ya da lemu da ayaba shigo.
To kun ga mu maganar da muke, Allah Ubangiji da madaukakin sarki da ya azarta mu da ya ba mu aran lokaci, da wannan gidan rediyo namu mai albarka na Dala FM ya ba mu lokaci, lokacin da muke da lokaci mu ma mu shigo mu wayar da kan al'umma akan abubuwan da muka sani ko da guntaye ne.
Wannan labarin.
A yanzu a ce mutum da ya ɗau wannan abin ya amfana da shi kuma ya yi koyi da halayen Sayyidina Umar a nan wajen, wallahi mun riga mun tashi, mun riga mun ci riba ga baki ɗaya, saƙon mu ya ji. Amma me a koda yaushe abin da muke faɗa, ɗan uwana, mu duba girman Allah. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki da ya tashi da ya halicce ka kai kaɗai single, duk wani tagomashi da iyalinka za su amfana a rayuwarsu ga baki ɗaya, Allah sai ya ɗora ma nauyi kuma yana baka daidai samunka. Me ya kamata kai? Ka ririta shi, ka san inda zaka kare wannan mutuncin da ya baka domin me ka ci riba a tattare da shi. Sannan kuma ka kumanta a zamanin Sayyidina Umar ɗin ne haka yana ran gadi da kansa. Ya je ya samu wata mata tana ƙoƙarin yin algus, tana cewa yatta wannan nonon da suka tatsa na wannan sanuwar ta ebo ruwa ta ƙara don su samu riba da yawa. Kar ku manta fa yaran nan daga karkara suke towa, daga wajen iyaye mata suke towa, za su zo su girka abubuwan nan ko gyaɗa ko gujiya ko masara ko waye, su shigo cikin garin Kano su zo su tallatar su siyar su samu alheri su koma musu. In ba a samu uwa ta gari ba, dole za ta ƙoƙarin ta yi algus don a samu riba da yawa, ko kuma su yi algusin da muke barranta da shi a yanzu, a taho da ribar kafa wadda ta zama FTTC talla training center, a koya mata wani abu wanda za ta cutar da kanta da addininta da al'ummar garinsu, a ringa jifan 'yan garin ko kuma 'yan yankin da 'yan talla.
Ai Unique, ai misali ban tare numfashinka ba, mu koma wancan batu da muke kan topic da muke na barace-baracen.
To wannan abun Na'am.
Kar mu nisa mu faɗa abin da ya shafi talla. Babban bakin cikin shine kamar yadda na gaya maka jiya, akwai yara da ake zuwa da su, za ta rako ta 'yan rakiya ce ta talla, amma ita ba tallar take ba.
Na'am.
Ba da su ake haya.
To ai shine ribar kafa da suke tuwo
Eh to ba da su ake haya, sannan ana ɗebo su da kayan tallan. Na faɗa ya kamata 'yan karkara su buɗe idan su san me suke. Idan sun haɗa manyan 'ya'yansu da 'yan yaran nan da suke biyo su su talla, su ce sun kasa karɓar kayan suke, su ma ba za su to miki da 'ya a banza ba. In suka zo nan birni sai su zo sai su samu irin waɗannan matan da suke zuwa su kuma barace barace, sai a ɗauki yarinya sai a wuni ana zagaye da ita. Babban abin takaicin shine ba kwa tunanin idan an ɗauki yaran nan ma a gudu da su. Ni ban taɓa ganin waɗanda suke da jihadi irin waɗannan mutanen ba.
Na'am.
Ya za a yi mutum ya zo from nowhere ya to daga wani guri baka san shi ba malam, kawai su to dandazon su suke zuwa mata, kawai sai a ɗauki yarinya a ce an kama ta, sun tafi, sun tafi, za mu bari mu tafi ka buga bara, babun ta za a yi ba, baka san gidan ba, baka san waya ba. Wani mutum ya ce wai da wata yana kallo ce suna canjin, wai ta karɓi lambar wayar ta, tana ta kira har wajen ƙarfe 8 na dare tana kiranta, bata same ta a waya ba. Ita waye mai babaraciya a kashe. Sai can ta gaji, ta gaji, idan ta yi jajawo ta kama kuka, ta rinka cewa ita ba ma kanwata bace, yan makotansu ce, kaza kaza, ta yi ta kuka. To shine sai ta ce ita ba ta koma gida ba.
Na'am.
Su da suke koma gida tun ƙarfe 5 sai ƙarfe 9 na dare suka tafi, kuma ba a garin nan suke ba. Sai can sai ga ta matar ta zo, wai ashe can wani gari suka tafi ma, can wani haka dai garuruwa dai haka suka tafi, aka je aka yi bara aka dawo. Da aka dawo mutumin yace shi abin da ya bashi takaici da aka dawo bai fi 180, yace ko 200 kuɗin bai kai ba wanda aka ba ita wannan yarinya. Wannan kaga su 180 ɗin nan ba yarinya za a ba, ba wani abu za a ba, ita wannan babbar da ta ba da ita aka yi bara, ita ce ta saka a asusunta, ta ɗauki kayan tallata, in ya ƙare in bai ƙare ba in kwante a ƙara koma a kai babar ta goma, an zuwa ƙara ba da ita. Irin wannan abin ya kamata wanda suke turo 'ya'yan su talla ko ba sa bibiya su bibiya, duk da talla ita ma ba ta da amfani ba akan ta muke ba, za mu zo kanta. Amma wannan abin dai da ake gaskiya kamata iyaye su sa ido, da iyayen karkara da na birnin da na koma na ina ne ma.
Ya kamata su sa ido kuma su kula da abin, saboda abu ne mara kyau da yake ta faruwa da kuma ba zai haifar mana abin da yake mai kyau ba. Ina ga bari mu ba wa Malam Salihu ya ɗauraya daga nan mu miƙa wa
Ai na so a ce daktan mu aka miƙawa.
Dakta, to shikenan da yadda dai ta yi dan malam.
To ni dai sai dai in briefly sun daga
Shi ne a tun da dakta ya shigo ai ba ma
Hajiya Asma'u, Wannan faɗakarwa da wannan teburi, wannan makaranta mai albarka take ta yi.
Ya zo.
Alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya, kuma Allah ya sa abin da muke ta faɗakarwa ya zama mai amfani. Hajiya Asma'u, wato an shiga wani yanayi da wato al'umma kullum dai faɗakar wannan ita za a yi ta yi. Domin ko kamar yadda Malam Ismail ya koro da magana akan su irin wa'annan yara, za ka samu wato in ma sun shigo ɗin, za ka samu wato kamar abin da na kula suna yi. Ka ba da misali da irin ha'inci da wato ba a so ɗan adam ya tsinci kansa irin wannan. Ga isa da kawo ta sai na Umar wanda yana rangadi ya ji wannan baiwa Allah tana cewa da mahaifiyarta su ƙara ruwa a nono. To su irin waɗannan yara za ka ga idan sun kasa gyaɗar sai su ɗauki ƙwandala ƙwandalar gyaɗa manya-manyan sai a sassa a sama, sai su ɗauko marasa mutsi-mutsin ƙonannin sai su mai da su ƙasa. Ka kula sosai, haka suke yi.
Albasa ma har tumatir.
Haka suke yi, su zuba manya-manya su tsitsince ta su zuba ta dankwala dankwala. In ka zo kuma su yi sai su tsebo ƙananu marasa kyau sai su zuba ma a gwangwani. Bayan haka idan ka koma wato a shi yanayin da aka samu kai na wannan barace-barace da roƙe-roƙe, to duk yana da kusan alaƙa da irin abubuwan da suke faruwa. Domin me za ka samu wasu a wannan yaran da ake iyayen suke fita daga cikin garuruwan su ban iyayensu mata su tafi wasu jihohin neman kuɗi, musamman su mutanen karkara ɗin. Ka samu cewa mutum ya fita daga gidansa ya tafi ya shekara a wata jihar bai dawo ba, ya ban matarsa da 'ya'yansa. Ƙarshe sai 'ya'yan a koro su cikin birni bara a miƙa malaman allo. Kuma inda za ka gano cewa yaran nan fa ba karatun ake kawo su da gaske ba, shine za ga yaron wani shekarar sa 5, wani 6, shi ma malamin bai san daga garin, bai san ya san garin la'alla da aka to da yaron, amma bai san uwa da uba na yaron ba. Ko kuwa ya san garin da aka to da yaron, amma bai san a wace unguwa yake ma a garin. Ai an fahimci ni. An kawo yaran wasu 'yan shekararsa 6, wasu 7, an zo an danka malamin, shi kansa malamin bai da cikakken adireshin yadda zai contacting ɗin iyayen wa'annan yaran. An kasa bara. Shi kuma uban yaron ya fice ya tafi Lagos, ko ya tafi wata jihar Cirani, ya tafi ya bar gida shekara 3 bai dawo ba, wani shekara 2. Mai imani ne sai bayan shekara 1 zai ɗan leƙo. In ya zo in ya leƙo ya kwana 2 3 ya bata 800 ko 900 ya ƙara koma sai wata shekara. A haka ake producing, ana ta samar da al'umma suna girma. Kuma sai ga an fake da karatun Alkur'ani, wanda mu a yanda muka fahimta iyayenmu da kakanninmu yanda suka ɗau karatun Alkur'ani ba haka suke masa ba. Kuma hatta malaman namu da su suka koyar da mu Alkur'ani, zaka ga waɗanda suka gabata duk ba haka suke ba. Sai ka ga wato yaro an kashi ne purposely dan yayi karatun. Domin ni na da guzuri, ni na san malamin mu da wato duk almajiransa a gidan suke ci suke sha, a gidan suke ci suke sha har su girma. Kuma duk Lahadi da Laraba sai ka samu yaro ya karanta Alkur'ani, ya rubuta allo, ya haddace. Dan Laraba ya ƙara wankewa ya rubuta ya haddace. To sai aka tsinci kai a cikin Alhamis da Juma'a a tafi farce da ɗinkin hula. To sai ya zama cewa an zo kuma mu kanmu nuna mu na cikin garin waɗanda muke ga wani ga mahaifan ga iyayen, amma wasu kuma sun zauna sun isi miƙe su nemi na kansu, sun koma bara da maula da tumasanci da roƙe-roƙe. Wanda shi kuma Ubangiji a sirrin halittar ɗan adam da ya Allah ya halicce shi, ya halicce shi ne a matsayin wannan ranar da take fitowa ta faɗi, kowace da hikimar da Allah ya kaddara wato yake faruwa. Ma'ana zuwan dare akwai hikima a cikinsa, tunda ya faɗa a cikin ayoyin Alƙur'ani cewa subatan Allah ya ajiye shi, wajalna nawmakum subatan, ai taskinan liqulubikum, ai taskinan li arwahikum, ai sukunan li ajsadikum. Ubangiji ya sanya dare dan ya zama cewa ɗawainiyar da kuka yi wajen neman abinci da rana Dare a kwanta a huta. Sai ce ita kuma yini, sai ce mun ajiye shi wato ma'aish, wala qad makkannakum fil ardi waja'alna lakum fiha ma'aish, sai ce qalilan ma tashkurun. Hanyoyin neman arziki, hanyoyin neman abinci, ba wanda ya san adadin hanyoyin da Allah ya rubuta a duniya na hanyoyin da ake bi a samu arziki da rufin asiri. In banda Allah ba wanda ya san wannan. Wato wani filosofa yana cewa in dai gari ya waye, in dai gari ya waye, shi ya san hanyar da zai bi ya nemi yadda zai rayu. In dai Allah zai wayar da gari, in ko dan adam bai fito ba, sai Allah ya bashi kinshin ya gano yadda zai yi ya bi hanyar da zai nemi arziki. So da kan a wannan makaranta muke ƙara wato a yi wa ‘yan uwa gargaɗi akan mu yi haƙuri. Jiya mun faɗa ana cikin wani hali na matsi da rashi, kamar yadda aka tsinci kai a daman na faɗi cewa zamani haka yake tafiya, wata ran ya zo da daɗi, wata ran ya zo da akasin haka. Masu taimakon ma a yanzu zaka samu su ma taimako suke nema.
Gaskiya ne.
Masu taimakon.
Kana gani malam, jiya labarin na ba da mutane suna ta kira na akan labarin abin ya.
To ai labarin ki haka yake, Hajiya Asma'u.
Hashi marketing manager ɗin mu Aminu Bello Matawalle. Wallahi yake tambaya ta ce ya ji tausayin wannan labarin.
Haka ne.
Nace wallahi dan gidan sai yake ce min wai to me zai hana su sai da gidan su samu wani ƙaramin gida wanda bai kai wannan ba. Nace to ai akwai mutanen da su gidan shine daraja, shine rufin asirin.
shine rufin asirin su, Kamar mutum ne da yake hawa mota mai daraja, wanda la'allar dalilin wannan motar yake samun wasu sutura na rayuwa, kace ya koma hawa keke ko babur, kaga zai yi wahala. So da haka wannan hali da muka tsinci kai jiya, Azza Asma'u tana cewa wato ba sai mutum ya tambaye ka ba. Akwai mutumin da in ka kalle shi baya buƙatar da sai ya roƙe ka, kai ka san yana da buƙatar taimako, amma kuma kawai zama wannan kuma wani wato wani admission na mutum ya zo kuma ka buɗe masa hanyar treasury na yadda zai zo kuma ya ta roƙonka. Saboda shi Ubangiji subhanahu ta'ala shi ya gaji wato ungo. Wani masani yana cewa wato da ɗan adam kullum zai ɗau ƙasa ya baka, kullum ka zo ya ɗibi ƙasa ya danƙe ta ya baka, wata sai ce kai na gani ga ta nan ɗibi da kanka. Shi yasa Ubangiji subhanahu ta'ala a cikin Alƙur'ani ya ce ni kaɗai ni ne wanda ake roƙa. Ai kaga da ya ce wa iza sa'alaka ibadi anni, sai ce fa inni qarib. Masana suka ce duk harkar wato su'al sai Allah ya sanya annabi a ciki. Sai ce yas'alunaka an kaza, yas'alunaka anil mahid, yas'alunaka anil ahilla. Amma akan roƙon tsakanin halittarsa da shi, kuma aka ce ko kai musulmi ne ko ba musulmi ba, in dai ka roƙi Allah sai ya baka. Saboda me? Kai bawansa ne, kuma kai zamansa kake yi. Domin duk halittar ɗan adam mu bayi ne na Allah, kuma kowa yana cikin al'umman manzon Allah a wannan ƙarni, ko da ya musulunta ko bai musulunta ba, ko ya yadda ko bai yadda ba, ko ya sani ko bai sani ba, in dai kai bayan risala annabi aka haife ka, kana cikin fa al'ummarsa. Dan haka to mu roƙi Ubangiji wannan hali da muka tsinci kanmu na wato duka yau duka gobe, ko ake cewa shi yake sa bakin ba'auzinta, ko kuma in duka yayi yawa taka naka ake karewa. To kowa yana ji, amma mu yi haƙuri mu mai da kanmu zuwa ga Allah, mu gyara halayenmu, sannan mu dinga kuma roƙon Allah. Ubangiji subhanahu ta'ala sami'ud du'a ne, yana sauraron addu'o'in da muke yi. Mu ta roƙon Allah ya yaye wannan yanayi. Daɗin da da muke ji shekara 25 30 ana zaune lafiya. Kaza ji Ismaila wani ke cewa da shekara 20 ta wuce ta riga ake ta ɗinke ɗinke aiki.
Allah ta ɗinke.
Ku ne teloli. Dakta, ta ɗinke ɗinke ake. Yace amma yanzu kullum ta maganar kwanan shinkafa nawa ya koma, kwanan masara yanzu nawa yake, kullum a haka ake. Saboda haka mu yi haƙuri mu rage wato hanyoyi na mutuwar zuciya, a daina roƙe-roƙe, barace-barace, maula, tumasanci. Mu yi haƙuri mu koyi hanyoyi na neman arziki ko yaya ne. Ita rayuwa abin da Allah yake nema blessing. In Allah ya sa ma albarka a ko menene, ko man kankantarsa, sai ka samu rufin asiri. Ga dakta kai in su kwane lokacin dakta.
Allah shiga mata wa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd, ɗan uwana ɗaliban wannan makaranta ne mana sallama ta biyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Da farko dai godiya zan fara ga shi Malam Salihu da kuma shi Malam Ismail. Abin da ya sa saboda gudunmuwar da ake bara jiya na saurare ku, kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Da abin da ya kamata malam ya faɗa ya faɗa, illa ɗan taliki da zamu yi. Na farko mu sani shi a bayanan malam ma na jiya ya ɗan karanta. Me yasa dan ce malam ya karanta? Shi roƙo gaba ɗaya addinin musulunci haramun ne. To amma malam ya ɗan dai haskar da mu don mu yi wa kanmu mu faɗaka mu gane cewa ba daidai ba ne. Na farko idan ka roƙi ma mutum, in ka kalla za ka ga ɗayan biyu ne zai faru. In wanda ba shi da shi ka roƙe shi ma ya baka, idan ba shi da shi ka jefa shi a cikin hayaniya. Ma'ana tunaninsa da ya ce maka babin ma wata matsala ce a tare da shi. Na biyu za ka ga shi kansa ransa ya soso. Wannan kuma zai iya jawowa ya gaya maka wata magana za ta iya zama sai an kirawo malam ya shiga tsakani dan a samu sulhu wa sulhu khair. Kuma manzala sallama ya gaya mana da'iman yadul uliya khairun min yadus sufla. Mai bayarwa to ya fi mai roƙo. To yaya zaka kasance cikin waɗanda suke da roƙo ko suke roƙo waɗanda su ne a ƙasa? Kullum mu yi kanmu fatan mu zama muna koyi da irin abin da manzala sallallahu alaihi ya gaya mana. A matan manzala sallallahu alaihi wasallama Allah ya ba su daraja ta kasancewar su ummahatul mu'minin. Waɗannan mata Allah tabaraka wa ta'ala masu albarka tsarkakakku, Allah ya ban mana su ne saboda mu samu ilimai na irin yadda zaman gida yake da kuma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna ya ba da haƙƙi, wanda wannan haƙƙin yana da muhimmanci. Shine ya jawo yanzu mu maza lalacewar mu ta kai ga ba ma buƙatar mu zauna mu sauke wannan haƙi, sai mu gudu mu bar matan nan da 'ya'yan nan su tafi su je suna ta barace barace suna roƙe roƙe, wanda kuma alal haƙiƙa mu sani idan ma kamar yadda Hajiya Asma'u ta faɗa, mun tafi ne don wata cirani, don wani jin daɗi, don mu ƙi sauke nauyin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗora mana. To balan kai zaka ƙara samu su man fa'ala ma sha'a fa, duk wanda ya so yawa to kuma zai ga abin da baya so.
ya aikata abin da yake so,
Saboda haka mu sani duk masu tafiya ma su bar iyalansu su ce sun tafi wata ɗaya, wata biyu, shekara, kamar da aka yi mai magana na shekara 8 ɗin nan. Babu kyau. Kuma duk abin da mutum ya je nema saboda ya saba da koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya samu.
Kuma a dakta a nan ne suka ga ba jin kai tsakanin
ita kanta ƴaƴan da kuma mata.
Sun girma za ga ba za su ba koma wasu sai su ce ai ni ban ma san babana ba, Ban san babata ba, dan tun da ya kani makarantar allo ya tafi.
kalla yanzu misalai Ƙwarai kuwa. ya tafi
Wallahi suna yawan faɗi irin
Kuma idan suka samu arziki da wadatar zuci, suka samu arziki da falala ta kuɗi, zaka ga in ma sun samu ba sa komawa baya su taimaki iyayen.
Ba sa yi, saboda ba wannan jin kan da aka ba su suna yara.
To saboda haka yana da kyau mu gane, ina so in yi bayani da kyakkausan murya a daidai wannan gaba cewa duk masu tafiya su bar iyalansu, su bar 'ya'yansu, su ce sun tafi nema, to neman su baya zaman musu albarka, kuma ba sa samun abin da suke nema. Da za su duba sai su gani da suka tafi yaya suka samu kansu. Sannan kuma a matsayinka na wanda kake magidanci, ka saba da zaman gida, ka saba da zaman aure, sai ka tafi ita an kamar yadda kisa ta zo, an aige da cewa mata wata 3 wata 4 ne, wata 3 in ya kai shidan ma ai ta ma kai kurewa. Saboda haka shari'a za ta shiga ciki. So amma kai ka tafi ka bata shekara ɗaya ko shekara biyu ko shekara, to kai me kake yi a can? Ka buɗe wata ƙofa, me kake yi a can? Ka buɗe wata ƙofa bayan ka jefa su a cikin wannan roƙe-roƙe da barace-barace, sannan kuma ka sake jefa su a wata ƙofa ta saɓawa Allah subhanahu wata'ala, wanda duk alhakin gabaki ɗaya yana kanka, domin kai ne kai silar aikata duk abin da aka aikata. Sannan har ila yau yana daga cikin abin da muke daɗa roƙo, mu daina jin tsoron talauci, mu dinga kyautatawa, muna taimakawa ƴan uwanmu. Allah subhanahu wata'ala ya yaba wa sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu akan ayyukan alkhairai masu yawa wanda ya taimaka gurin bunƙasa addinin musulunci. Allah ya lokacin da za a yaƙi da babu yaƙi, da abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya horewa masa yana fito da shi ya taimaka wa al'umma. Allah ya gaya masa ma fa amma a cikin Alƙur'ani da Allah ya gaya masa, ya gaya mana dan mu san tarihin sa, fa amma man a'ada wattaqa.
Sayyidina Abubakar kenan.
Sayyidina Abubakar kenan. Mutumin da ya ɗauka ya bayar, ya kuma bayar dan Allah.
Sayyidina Abubakar.
A cikin ɗaukaka kalmar Allah ne, ba dan ganin ido ba.
Ba dan ganin ido ba.
Kuma Bayarwar tana rage mana fitina da hayaniya.
Dan taƙawa.
Domin ai a cikin Alkurani ma malam akwai inda na ji kajajiya. Wadi imul qani'a wal mu'tar.
Wal
Idan kana da abin da zaka bayar yanzu, ko shadda Ko shadda mutum isa, in kana da wani abu sai ka bashi.
Mu'tar. Ƙwarai da gaske.
Wannan mutumin mai tura babur ɗin nan har yanzu yana nan in gaya muku.
Wallahi malam Malam ga barista Lawan Lawan ya shigo.
Yana nan.
Ka san shi ma aka mai allura ba ya iya wannan. Barista, muna tare da kai.
A aka rubu kuma Allahu barka ku da wannan lokaci.
Maji daɗi.
Wato plural kenan za a yi.
Lallai kuwa.
Na jawo shi.
Alhamdulillah ina cikin.
Alhamdulillah.
To Allah ya ƙara girma.
Amin barista. Amin barista.
Aka rubu kuma wani wata gaba ce nake so in faɗa wanda kuka taɓo ni.
Na'am.
Ita ce wadda akwai babban malamin mu a Sheikh Dr. Kabir Haruna Gombe.
Na'am.
Wata rana sai je Fatakwal. Da ya je Fatakwal sai ce haɗa masa wayannan 'yan kiranin su, kuma sai abin ya ba su sha'awa saboda suna ganin ga namu ya zo. Ko malam zai bada wani
Wata fatawa.
Zai karfafe su.
Mambari.
Na'am.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai kuka.
Allahu akbar.
Kai dai ka san malam kalamansa ba wani sa'in in ya fushi babu kyau.
Sosai kuwa. A sosai kuwa.
Yace duk abin da kuke nema Allah ba zai ba ku ba.
La haula wala quwwata.
Yace ba ku da imani, ba ku da tausayi, ba ku tsoron Allah.
Malam ya fushi.
Haka yake.
Yace kun zo kun zauna a nan, yace ya ji labari akwai wanda yake da shekara 15 a nan Port Harcourt, bai zo arewa ba, magana garin su ba.
Shekara 15.
Yace wannan wani irin musiba ce wannan.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
So kuke yi kun tarbiyyar iyayenku da suka yi ne ku bayan suna buƙatar ku yanzu, iyalanku da kuka aura kuka haifa suna buƙatar ku yanzu, amma duk kun gudu kun bar kowa.
Gaskiya ne.
Gaskiya.
Wani irin musiba ce wannan, wani irin rashin tausayi ne. Sai ga mutane suna ta kuka, ni ina da bidiyon.
Allahu
Allah ya saka mai da alheri.
Wallahi mata musamman aka yi rashin sa'a mutanen Sokoto da Zamfara su ne kashi 70 daga 100.
Allahu akbar.
Wallahi matan nan baka kai da suka yi murna aka yi tewo malam godiya ba, sai ga kowanne ya ɗauko jaka sai gida. To akar buka lawo, kamata Hajji Asma'u ta shirya mana wannan.
Ina.
Ga ya san yadi nan ga kawai sai abu daura jakan mu je mu mu dai wannan karatun.
Allah ya kana maji daɗi, muna godiya. To wannan yana daga cikin abin da ya Barista, mun gode.
Barista, Allah saka da alheri.
Duk mutumin da yake tafiya nema saboda barin iyalansa da haƙƙinsu, wallahi Allah baya bashi abin da Ya gudu domin yana ganin wani abu na Ubangiji da ya ɗora masa kamar yana da wata dabara.
Saboda guduwa ya yi.
Shi sa kullum muke ta addu'a, Allah karka ban mu da kanmu, karka ban mu da iyawanmu, karka ban mu da wayanmu. Sannan har ila yau yana daga cikin alkhairin arziki shine Allah ya baka neman ka, ka tsaya ka nema a garinku. In ma a garin naku ma ya zama in Allah ya sake taimakon ka kusa da inda kake, wanda wannan wani alkhairi ne na arziki, domin zaka je ka ga iyalanka, za su ganka ƴan uwanka.
Da ƴan uwanka da maƙotanka.
Kuma duk mutumin da ya tsaya tsakani da Allah, yi abin da Allah ya bashi, wasa daqa bil husna ko fasanu yassiruhu lil yusra.
Kaga ta sauka a kan sai Amma kuma gashi kowa
Ta sauka gata. Gashi kowa ta haɗa Saboda in ka tsaya ka kula da iyalanka, anan ma nake daɗa faɗakar da mu cewa duk mutumin da ya tsaya ya kula da haƙƙin iyalansa da 'ya'yansa, wanda ya kare su daga fita roƙe-roƙe, wanda wannan zai bayi zuwa aikata wasu abubuwa marasa kyau, to Allah subhanahu wata'ala zai yassare masa komai lil yusra.
ya shiga ciki. Tare numfashinka ba.
Na.
Jiya ina duba bakan daimi. Wannan littafin da aka rubuta shekara 100 da tushe na waƙe.
Na.
Waƙen nan. Yana faɗi cewa wato zamanin ga na ƙarshen zamani ce za a ƙi ɗaukar nauyin iyalai duka. Wato mutum ya
A san wani wa'azi ne a rufe.
A rufe, a waƙe ne na ajami. Ya ce kaga mutane sun isa ɗau nauyin
iyalansu.
Ƙwarai.
Ya ce kuma a bar wato mata sakaka suna fita wai su za su riƙe kansu.
Gashi nan wallahi ya zo.
To lokacin da mai bakan dami yake wannan maganar, wato sai kaga kamar abun ba zai faru.
Ya za a ce za a zo zamanin da
Shekara 150 da 70 ne da ta wuce. Amma yau gashi mu a numfashin mu gashi muna gani cewa kowa yana jin abin da Allah ya dora masa wai ba zai sauke ba. To kaga dakta, ya za a haifi ɗani?
To a nan matsala take ta faruwa malam. Shi sa matsalolinmu suka ƙi warwarwa. Addu'o'in muke yi, addu'o'in muke yi, Allah subhanahu wata'ala ya jinkirta mana saboda ko za mu hankalta.
Mu gano cewa abin da muke aikatawa ba daidai ba ne.
Mu gyara. Ko za mu gyara.
Yana daga cikin hadisin nan na wama da'amuhu haramun wa mashrabahu wa malbasahu.
Haram.
To ka tafi ka bar iyalan naka a cikin wannan musiba, duk abin da zaka samu a can ba zai albarka ba.
Fa
To yaya ma tunanin ka daga hannu ka roki Allah subhanahu wataala ka ce ya amsa maka bukatunka, domin ka sauka daga bukatunka, daga hanyar da Allah ya dora maka.
Tunda ka sauka daga hanyarsa.
Sannan har ila yau mu gane cewa fitowar waɗannan yara da mata su zo su dinga wannan roƙe-roƙe, mu sani jefa al'umma ne cikin musiba. Domin ko babu komai, iya mu abin da za mu yi, kamar yadda wannan gidan rediyo, Allah ya saka da alkhairi, ita ba cansala ta zake zaunarwa da zakulu abubuwan da ake faɗakarwa, shine ai kaga Allah subhanahu wataala ya gaya mana ko fa ammal yatima fala taqhar, na gabansa kuma fa Wa amma sa'ila fala tanhar.
sa'ila.
Insha Allah za mu yi amfani da wannan damammaki mu jawo kan hankalin masu roƙe-roƙen, tunda Allah subhanahu wataala ya ce kar mu musu tsawa, kar mu hantare su, kar mu kore su. Kamar almajiri ne in ya zo yayi bara ai sai ka ce to Allah ya baka haƙuri, kaga ka gaya masa kalma mai kyau.
Ba zafi.
Ba zafi. To muna so mu yi amfani da wannan mu gaya musu cewa roƙo, duk a bayanan da malam ya jiya, na ji daɗi ƙwarai da gaske da malam Ismaila, cewa roƙo haramun ne a addinin musulunci.
Dakta, akwai wani abu da na gani a layin mata, ba za su, mace ba ta iya kiran almajiri ta ce kai da Allah je ka kai mun ka zuban mun da sharan nan ba.
Na. Na.
Sai ce nawa zaki biya mu?
Haka.
Almajiri fa ne yawo da kwano dan shekara 7, 8, ya ce ɗauki da Allah taimakan mun kai mun sharan nan ka zubar abola. Wasu ya ce mata nawa zaki biya ni?
Ai farashi yake mata sharan malam.
Ina zaune fa, Dakta, sai ta ce ga ₦10, wai ta yi kaɗan.
Ai ta tashi sharan mata ta koma 20.
Ta ce ga naira
20, 50 ma.
Eh, 50 to.
20 ba.
To.
Ta ce ga 30, sai ga ni na zo zan gifta. Da na kai hannuna kamar inda kiyaye, na ce abinci fa kake nema, kuma bara kai mata akan ta ɗauko abinci ta baka, kai yanzu ba za ta more ka ba. Na yi wa
Kuma in ka je ka irin wannan ka har hada, ai za ka samu abin da ka ci.
Kuma bolar tsakaninsa da bolar fa bai kai daga nan zuwa gindin digan nan ba.
Ba nisa.
Amma ba zai je ba. Sai ka rasa to me hikimar barar kuma. Kaga kenan ko da tana da abincin da za ta bashi ya ci, ba za ta bashi ba.
Sannan kuma malam, na amfani da wannan dama an ƙara kira ga mawadatanmu da sauran wanda Allah ya horewa cewa mu yi haƙuri, mu dinga wannan busa numfashin da na ji an faɗa, a dinga raya mutane. Allah ya gafarta malam.
Na fahimta.
A dinga yi musu kyaututtuka, a dinga ba su abubuwa waɗanda za su yi wannan.
Ai, ta ma'ana ce Ni ma ka karɓi wannan ibara kenan.
A ƙwarai ko, na karɓe ta malam.
Ka karɓe ta.
A dinga taimakawa, ana bawa al'umma taimako.
Dakta ya karɓe ta.
Dalilin hikimar da Ubangiji subhanahu wataala ya sanyo zakka kenan.
Haka ne.
Kai la yakuna dulatan bainal agniya'i minkum, kada kuɗin ya zama wannan ya ba wannan, wannan ya ba wannan. Haka muna kira a lokacin
To ga mu dai muna ta jiran wanda za su busa mana numfashin nan.
A to ai ke numfashin ki a bushe.
A
Ke ma za ki iya busa.
Ai kogi bai da muna ta busawa.
Yawwa.
Da su ba su da shaida muna ta busawa.
Akan gaba, kamar maganar da muka yi akan busa numfashi.
Na'am.
Haka.
Busa rai.
Busa numfashin
Na ma'ana, na ma'ana ba.
Kakka manta da tarihin Arraji, mutumin Makka, wanda Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya azurta shi, ɗan talakawa ne. Ya zo Allah ya ba shi damar ya shiga harkar canji, yana karɓo kuɗaɗen mutane, yana canjan musu suna zuwa aikin hajji. Har Allah ya kai manzalin gabaki ɗaya duk wani bankin musulunci da ake ji da shi a duniya, shi ya fara assasa shi. Sannan kuma na biyu, ya zo ya yi kyautar da duk duniya a lokacinsa babu wani mutumi da ya irin wannan kyautar a zamaninsa a lokacinsa, kuma har gobe ake amfana da shi. Musamman in zaka duba ka gani, kamar inda ka faɗa, ya busa wa mutane numfashin duniya da yawa, wa'anda kuma suka amfanar da al'umma. Da ya tashi ga baki ɗaya dukiyarsa da Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya azurta shi da ita, da ma kama kan gonaki da ya bashi tsakanin Makka da Madina, ga baki ɗaya da dukiyarsa da bankunansa da komai nasa ya tattare ga baki ɗaya, ya tara ‘ya'yansa, ya ce kowa ya yi list ɗin abin da yake so ya bashi a rayuwarsa. Kowa da ya kawo list ɗinsa sai da ya ninka masa so 10. Ya busa wa yaran nan numfashi na duniya, ya ɗau gaba ɗaya dukiyar gaba ɗaya kai ta betulmalin gwamnatin Saudiya, ya ce a bawa mawadata gabaki ɗaya, daga shi sai kayan jikinsa, sai rigarsa, sai hularsa, sai tarbansa, sai da dumarsa, da su ya ci gaba da rayuwa.
Na buƙata.
Ya ce shi inda ya zo.
Wajen Allah ba shi da komai, so yake ya ɗanɗana wannan rayuwar ta da, ya tuna irin wahalar da ya sha a rayuwa, domin me? Ya tafi da mutuncinsa da ya kanasa da kuma wannan dukiya da ya samu a duniya a raba wa al'umma, ya koma wajen Allah sa salin alim.
Allahu akbar.
To kuma kaga alhamdulillah, a ƙarshe muna rufewa da wa man ya tawakkal ala Allah. Wannan roƙe-roƙen ba zai sa mutum ya samu biyan buƙatarsa ba. Asali ma tun da ka kauce wa koyarwa addinin musulunci, ka ƙara nitsawa cikin ci gaban mai haƙar rijiya.
Yana ƙasa yana cewa an ci gaba.
dogara da Allah, Mu tsaya mu kiyaye al'amuran Ubangiji, Allah subhanahu wata'ala.
To malam, lokaci ya cin mana. Masu sauraron shirin wannan rayuwa, iyakacin abin da zamu iya kawo muku kenan duba da yanayin lokaci. Abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure kuma daga tuntuɓan harshe Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare muka tsara mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharran ƙarfe, sharran mutum, sharran aljan, sharran dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharran bamu ji ba bamu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba dan halin mu ba, ba dan aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajarsa duniya da lahira. Allah dukkanin abin da ba za mu iya ba Allah ka iya mana. A madadin abokanan aiki da su malam da suka shigo wannan shiri muna godiya, Allah mai da ku gida lafiya. Abba Ibrahim Lafazi ya sada ni da ku. Asma'un Kano da Jigawa da Kaduna Universal nake cewa a ci gaba da kasancewa da tashar Dala FM Murya Zamani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mu ta lafiya.
Allah na saka kaliki